Jama'a, assalamu alaikum. Ni dai sunana Ahmad Muhammad Tambuwal dan Sokoto. Na muku fata alkhairi, ne muku murna da marmaba da kuka same ni a nan Katsina domin ganin muhimmanci na, domin wannan ba farko bane, ba na biyu bane, ba na uku bane. A abin da ke faruwa yanzu a harkar dambe a nan Najeriya, to ya taddama kuwa hankali. Dalili kuwa shine, shi dai dambe al'ada ce, al'ada ce ta gargajiya wadda mun ka gada shekara aru-aru daga kakannin kakanninmu. Shi wannan al'ada ta dambe ta samo asuli ne ga Bahaushe. Runzawa da Fulani su ne, Fulani su ne Gurmaɗa, Runzawa su ne arewa da kuma kudu, kudawa. So wannan dambe ya samo asuli ne tun kakanninmu. Idan aka ɗebe gero, aka ɗebe dawa, aka ɗebe masara, an ɗebe kayan gona, za a zo ga gari a taru dandali, 'yan mata da samari kowa ya taru a ga haziki. In kana biɗan wannan, ina biɗarta, sai a ce to haɗa mu dambe, duk wanda ya buge shi ta hisu. Wannan shine abin ya fara, ba magana kuɗi ba ce, magana darajar gida ce da asali da buwaya. To yanzu da abubuwa na tahi, dambe ya dawo ma ya zama sana'a. Al'ada ce wadda kowa ya da ita, ta karɓi duk duniya. Duk Najeriya baka da wata al'ada wadda ta karɓi kamar dambe. Kuma wannan ya samu asali da gare ku, ku masu YouTube. Kun taimaka ma wannan al'ada da kashi 70 na ɗaukaka a Najeriya. Domin wanda bai zo gidan dambe ba na zuwa gidan shi ya buɗe YouTube ya kalla. Wanda a Sokoto ana dambe, Katsina zai gani, wanda a Kano zai gani, wanda a Saudi Arabia, domin na taɓa witnessing sadda ni ga an zo daga Saudi Arabia an turo kuɗi turo mai bahu ana rarraba ma mutane. So kuma kaga waɗancan da suke Saudi Arabia, suna Madina, suna China, ta ina ɗiyansu da suka haihuwa za su sanin ta al'adun ba tare da ku ba? To kaga kun taimaka. Mu kuma mu ne shugabanni, mu ka kawo gidan dambe mu gyara, su kuma 'yan kallo su ka tahowa su ba da kuɗinsu su biya, su taimaki ɗan dambe ta hanyar magani, su taimaka mai ta hanyar kuɗi, a bashi mota, a bashi mashin, a bashi kujerar Maka. Kaga duk in babu wannan, babu wadda za a yi al'adar ta ɗaukaka. To abin mamaki, shekaran jiya an waye gari labari ya zo mini cewa wai ƙungiyar dambe ta Najeriya ta je ta shiga kwangila da wasu waɗanda ake ce ma Dambe Warriors. Waɗannan mutane ba Hausa ba ne, ba mutanen nan ba ne, ba su san al'adarmu ba. Amma sadda muna yi suna studying. Idan za ku iya ku tuna, shekara ɗaya da na wuce na taɓa hira da ku, ni ce muku ina jin tsoro za a waye gari sadda wannan abin zai zo. To kaga gashi yau ya taho. Amma ƙungiyar dambe da aka ce, to ba ƙungiyar dambe ba ce. Domin ni abin da na sani, mu ƙungiyar dambe mu tara ne ko 10 waɗanda muke rijistar, wanda muna tarabon tare, muna tare, muna zuwa jihar juna, kowa na tuwa inda wani. Amma yanzu a ce ina president, a ce wai an kai to this level, wai ni ban sani ba, Ɓanɓarewa bai sani ba daga Nasarawa, Fiyalu daga Kaduna bai sani ba, Sha'aibu daga Mina bai sani ba, Faruku daga Birnin Kebbi bai sani ba. Sannan duk stakeholders ɗin ga su irin Katuka Mafalwa, irin Tanko daraktan magina, irin su Aminu, irin sauran kudawa da professor da Kashan Kari da sauran mutane, duk wai babu wanda ya san da wannan tsari, wai sai mutum uku kawai. So an zo za a yi dambe Kano, an kira ku an ce kuka ku shiga. An zo za a dambe Kano, mu ba mu sani ba. An ɗauki 'yan dambe guda 17, an je an zauna da su, an ba su fom sun cika, ba su san me suka cika ba. Ku kanku da kalidin wannan abin ba ku san me kuka cika ba. Saboda in akwai gaskiya, babu wanda za a yi aƙi. Al'ada ce tamu, culture ɗinmu ce, kuma ita tana karantar da ideology namu, tana karantar da characteristic namu, tana nima features namu, tana karantar da manners namu. So total acceptability ce. In baka da al'ada, kai ba mutum kake ba. Wanda duk bai da al'ada, yanzu ba za ka je ka iske ubu kai musu haka ba.
Ba za ka je ka iske Yarbawa kai musu haka ba. Hausa film industry ba ka isa kai mai haka ba. To me yasa an kawo dambe haka? Wannan ya faru ne saboda ba mu da gaskiya, ta yadda muka yi ta cin amana ce, babu amana tsakaninmu, babu ilimi, ga son kai, ga son rai, ga son kuɗi. To mu ba mu yadda ba, kuma ba za mu yadda da wannan ba. Ina da yaƙini sadda aka son mu yadda, ai tara mu an kai Abuja, duk kuna wurin. Muka zauna muka yi magana da federation kwanan mu 4, aka yi agreeing, har da wasu daga cikinmu aka ba su makamai, aka ce mu rijista, mun kai liyali. To yanzu a ce da mu da federation babu wanda ya san da wannan magana, kuma a ce wai al'ada ce. Dan dambe wai yanzu dan damben da a Kano daga Marabayaya da Lagos an kai da dambe, bai dambe Birnin Kebbi. Yanzu Bahagon Zayyana wanda an ka haihuwa garin Birnin Kebbi, guruma da ɗan Birnin Kebbi, Bahagon Mai Takwasara, Dogo Mai Takwasara, Manu, duk wai ba su isa su ta Birnin Kabi su yi
Cewa wannan kamar wai ci gaba ne ya zo wa 'yan dambe, saboda ga kuɗaɗe wanda aka fito da su, wanda a baya ba sa samun wannan kuɗi, yanzu kuma ga shi sun fito, an fito musu da kuɗi wanda suna ta munna an ba su wannan kuɗi. Ya kake gani da wannan su munna da suka da ci gaba da suka samu?
Kuɗi nawa na an ka ba su? Duk ƙarya ce. Duk wanda ya tashi da na ya Lagos, 50,000 an ka ba shi. Kuma in an tona dubu, in an za ana Abuja, 50,000 za a ba shi. In mun ka ɗauki ɗan dambe yanzu, bari in baka misali. Ina iya kiran ɗan dambe guda biyu in ce su zo Katsina su yi damben 200,000. Kayan su zo nan sai an ba su kuɗin mota, sai mun biya musu wuta. Su zo cikin minti 3, 4 su samu 200,000. Abubuwan da za su samu ga 'yan kallo alone, Allah ɗaya san su. Eh? Sannan in ana magana wai contract a ɗauki, tun yaushe nika cewa a ɗauki 'yan dambe contract? Ni a zo a zauna da ni, ni ina ɗauka su contract. Nawa na an ce za a ba su? Yanzu a ce duk ɗan damben arewa bai iya zuwa Katsina, bai zuwa Sokoto, bai zuwa Kebbi, bai zuwa Nasarawa, bai zuwa Niger, bai zuwa Kaduna, shi taimaki ɗan uwa ne in za a mai ajo. Yanzu ni mai gidan dambe Ramadan bai iya tuwa nan shi mai dambe. Ku masu YouTube ba ku iya interview da Ramadan, ba ku iya ɗaukar Ramadan hoto. Kuma wannan shine ci gaba. Don ku 'yan dambe ba ku san ciwon kanku ba. Haka aka professionalism? Ina aka professionalism haka? Ka koma 80% na 'yan kokowan Nijar duk 'yan Katsina ne da Sokoto, duk 'yan Najeriya ne. Duk ba professional ba ne. Inda kamfani ka ɗauka kashe baka 20 million, ka je ka ci koyi a baka 30 million. Ƙasa ta zauna, Nijar ta yi design za a ta samu revenue. To yanzu ina magana ci gaba?
Ranka daɗe, wasu suna ganin cewa waɗannan 'yan dambe a wata babban nauyi zai samu akalla naira 550,000 zuwa da sabbin albashinka. Ƙaramin nauyi 85, 50, 75 zuwa 65 zai samu albashi na naira 350,000. Wasu na ganin kamar wannan ci gaba da aka kawo 'yan dambe.
To mu ba ma'aikata ba ne. Wallahi ku bar deceiving kanku. Da arziki da mu'amala da hulɗar da kuka yi, wallahi ta yi 300,000. Duk abin da za a cewa a baka a limiting kanka ga hulɗa da jama'a. To yanzu shikenan ba shi kuma tuwa Katsina 300,000 sun isa ga wata. Duk mu ba albashi aka ba mu ba, mu san abin da albashi ba. To in dai don albashi, ina so in ga muku inda wannan ba ci gaba ba ne. Kuma an ci amana al'adar mu, an rena muna wayo, an rena ma culture wayo. Saboda waɗanga da na tane haka, ni na tabbatar da ba su da al'adar ta dambe a kansu, suna dai da al'adar sun kuɗi.
Ranka daɗe, ita wannan ƙungiya ta ku ta raya al'adun Malam Bahaushe a ƙasar Najeriya. Mai sauraro zai iya cewa watakila ko ba ku da wasu kundin dokoki ne har ta zama da cewa wasu daga cikin 'yan wannan ƙungiya sun ɓarke sun je sun ɗauko wannan kwantiragi ba tare da yardar ƙungiya ba.
Wannan ƙungiya ta zauna a Kaduna, duk kuna nan. Duk constitution da an kai mata an yi mata. Mun yi mata dokoki, mun yadda unanimously lokacin da muka je Kaduna. Nan na ma muka zauna muka ba Katukan Mafalwa as grand patron. To duk da shi matsayin an ce kana grand patron, kai ne uba na ƙungiya. To duk da shi in za ku tambaye shi, I bet you wallahi bai san da wannan magana ba. Tanko director shine shugaban kuda, bai san da wannan magana ba. Kashi Ankari professor Wannan Birnin Kabi, wallahi ba su san da wannan magana ba. Ni ban san da ita ba. Ɓanɓarewa bai san da ita ba. Faruku na yi magana shi, wallahi bai san da ita ba. Fiyalu bai san da ita ba. Wannan ko majority, we are the majority, su biyu su uku suke. Kawai don ɗai shi wangana Kano, mun yadda, yes, Kano center ce, Abuja center ce, Lagos center ce, so that the advantage da suka yi da shi. Amma idan ana son a ce ci gaba, a ɗaukaki yara, a taimaki al'ada, to a kira kowa.
Tunda akwai doka a wannan ƙungiya, me kuke ganin cewa zai faru ga wanda suka yi wannan aika-aika, ko in ce suka ɗan yi wannan abu daga cikin ba tare da ƙungiya ba?
Ni na tabbatar maka ba za mu ƙyale su ba. Za muna da inda muke da body guda, za mu je can mu yi ƙararsu. We will challenge this. Kuma ku yaran yan dambe da kun kasa hannu, ai wasu ku da yawa sun kira mu, sun ce an ba su takardu sun hannu, ba san abin da sun samu hannu ba. So komi ta kama mu, za mu iya tsaya mu yi don mu kare mutuncin kuma mu kare al'adar mu. Amma mutum guda ko mutum biyu bai isa ya determining over miliyan mutum miliyan 10 interest ɗinsu ba kawai don yana son ya samu kuɗi. Duk cikinmu babu talaka, babu wanda kowa ka ba kowa komi, kowa shi ya sa kai ne. We are all chairmen of different state. Kuma kowane muna wahala da wanga al'ada. Na rantse da girman Allah, abin da nika kashe ma yan dambe, wallahi duk cikin su ba mu iya kashe mai shi. Kuma sun haɗi, kuma ku kun sani, kuma yan dambe sun haɗi. So magana a ce wai al'adar gargajiya yanzu di ba jiya an yi kisa, wai yanzu kisa da za a yi ga ɗan dambe in ya dawo ba kisa ba ce, dole sai an buge ka ka haɗi, an gane ka kwance, sannan ba a kewaya da kai, ba a liƙa maka kuɗi. To ai ya kamata ku gane inda an ka tasamma. Ku kuma da kuka ganin kun samu kuɗi, kuɗi ƙarewa suke. Mutunci shine the most important. Amma mu matsayinmu mun yadda da ba mu yadda da wagga matsaya ba, ba mu san da ita ba, kuma ba mu yadda.
Abu na da ya ja hankalin mutane Tambuwal shi ne batu na abin da ya shafi 'yan jarida. Wannan batu ya ɗau hankalin mutane, musamman wanda suke bibiyar yanar gizo domin kallon wannan dambe a duniya, ƙasashen waje da kuma gida Najeriya. Wasu na ganin cewa wannan dambe tun da suke bibiyarsa, amma an hana 'yan jarida ɗaukar wannan dambe. Wasu suna ganin wannan abu kamar an kawo damben na ƙasu a Najeriya ma gaba ɗaya. Ya kake gano kai a hangen da kai?
Ni na san wannan bai tahiya ko ina, ko yi hankuri, ƙarya ce. Yanzu in ana magana ta Allah, wannan Misbahu da kai da kai da kai, ya za mu dibi Misbahu duk inda mun ka tafi garin ga tare da ku mun ka da ma za muna Delta gamuwa ni da ku, mota ku da tsaya, ku ka sponsorin kanku. In mun zo can ma har bukatan ni Delta State ta ba ku wurin kwana, ba a ba ku ba, cikin azuzuwa kuwa kwana tare da mu. Duk garin da mun ka tafi ba mu ba ku ko ɗari, ku ka promoting, ku ne sanadiyar da yasa har waɗanga turawan sun ka gane cewa ok, akwai wani abu wanda aka so wanda mutane ne da shi turuyi. Yanzu mi a adalcin da an kai muku to? Kawai a kira ku ɗaya a ce da yau mun dakatar da ku, kakku sake shiga gidan dambe, da yau kakku sake magana da ɗan dambe, da yau kakku sake ɗauka hotuna. To yanzu wanda a cana ba a yi dambe ba jiya, to duk Najeriya da ko ina a faɗa ne wagga dambe. To wallahi ba a yi muku adalci ba. In ma wani abu ne shi na sani ce in akwai abinci gaba kiran kowa akai. Yadda an ka zauna da kai an ka ce kai an mai gidan dambe, ga albashin ka, ga abin da an ka baka, ga abin da an ka biya kuɗin ka. Kuma ku bar wani babatu kuna dariya gani wai an ce wai yan dambe 17 za su dambe. Wallahi kuɗin nan da kuka ansa sai sun dawo sun anshi abin su, wallahi ba su ƙyale ku da su.
Ta wace hanya kenan?
Yanzu ba an ce an ba musu get free ba, in an shiga su da kuɗi. That is what it is now. So wallahi muna zaune da kai zaka ji sun ce tun da biya sun kai shekara contract ce, sun baka kuɗin ka, sun biya ka, suna baka albashi, to dan me za su ƙyale ka da gate?
Labai, kamar yadda masu zuwa kallon wasannin damben gargajiya suka saba shekara da shekaru, idan mutum ya je, idan ya ga bidiyo ya ba shi sha'awa ko kuma ɗan wasa ya burge shi, yakan shiga ya hoto da shi. Amma kuma a wannan karan sai aka ya zo da sabon salo. Wannan wani ci gaba ne?
Oh, saboda a ci gaba ne ga su waɗanda na kashe kuɗinsu, amma mu ba ci gaba ne ga ɗan dambe ba, ci gaba ne gare ku ba, ci gaba ne gare mu ma. Saboda bari in baka misali, ka je ka ga wrestling, ka kalli wannan waɗanda aka yi na cage fight, to iri na ne, business ne. Amma ni ba hana business ba, Kowa ka abu don ya karu ya kai, amma a yi shi ta ilmi, a ɗebe son rai. Let all partake, stakeholders ɗin ga uwaye masu. Yanzu bari in baka misali. Yanzu duk wanda ka taimakon Ramadan, ko mai taimakon Bahago Mai Takwasara, ko mai taimakon, akwai wata mata da ni sani tana Nijar, abin da ta kai mai ko ɗiyanta ba ta shi. To yanzu sai a ce ita wannan matar bata isa ta kira shi ta ce ya taho ta yi wani wuri ya yi dambe ba. Yanzu su Tanko, shekaran jiya ina nan ni ga an tura over 400,000 an kaba ɗan dambe. Ba mai gidan dambe ba shi ba, kuma ba tura na ba shi su ba. Kuma sai a dibi da Tanko a ce yanzu bai da iko ga ɗan dambe. Kaga mutum ya tashi ya yi cikin daji, ya ta wurin malamai, ya kashe kuɗi ne don jin daɗin ya taimaki yaro, kuma a ce shi ba kowa ba ne.
Yanzu wannan albashin da kaga an sa musu, kana ga mai ɗorewa ne kuwa?
Ai albashi cewa an kai wata 3, kuma ma wata murna. They are just started su gani shin abin ga can it be reality. To ina mai tabbatar muku ba reality ba ne. Idan kuna son ku ji daɗin aikinku, a dawo a yi shi wanda ya kamata. Mu masu ilimi ne, mun yi karatu, mun san abin da aka ce ma business, mun yi kuma mu shi muke, kuma shi muke yi, kuma mu adda shi, babu mai iya ansa ta gare mu. Idan kana son ka anshi dan daga hannunmu, to ka girmama al'adarmu. Ai mu kamfani ne, mu ƙungiya ne.
Yalla bai, a baya wayannan mutanen kamar misali sun zo a baya wanda da suka yi yunƙurin su shigo din, wanda a lokacin har da kai, in ba zan manta ba, wanda muka ɗan tattauna a wannan lokaci, wanda ka an fito da wasu alamun abubuwa a wannan lokacin, amma tunda suka tafi ba mu ga sun dawo sai wannan karan muka ga kuma sun dawo, kuma muka ga da su muka ga sun dawo muna taron za mu kanka a gurin a kan wancan issue da ka riga ka shigo da shi, mu ji ko da za a iya maimaita irinsa, kuma sai muka ga baka. Ya kake gani da wannan?
Ai ba su ji daɗin wannan abin ba ne. Yanzu shi ɗan Litini aboki ne nake, shi Aminu Goje ni aboki ne ne, shi Ali Zuma ma shi ya san ni ba aboki ne ba ne, shi ƙanina ne. Ko ga shekaru duk na girme musu, na hi su ilimi, kuma sun san na taimaka ma wagga al'adat. Kuma ni wallahi ba kuɗi nika so ba, ni nisa kaina, kuma ni ina yi ne don mutane na so, kuma ina yi ne don rayuwa tana son abin. Amma yanzu aka cewa ana zaune tsakani da Allah, a zo a zauna har ai wannan abin duk ba mu sani ba. Kullum sai mun yi waya da shi, kuma ina gwada musu na haɗe wa gadanja shikenan kawai don an ga material gain, an kawo magana kuɗi. Yanzu ɓamɓarewa tun kayan su fara shugabancin dambe shi kai mi a ɓamɓarewa bai ba dambe, to shi shikenan shi ba kowa ba ne. Yanzu Sha'aibu shi da ya rasa kuɗi ne jifiyalu yanzu zaune yake bai ma iya dambe, duk ba a ji tausayi ne ba a sashi ciki. Ku ba ku a jin tausan ku abin da mun kai da su a kanku, tsakanina da Allah, abin da mun kai da ɗan Liti in da ya san ni ne, kun san na taɓa muku alƙawari cewa bayan sallah ni zan fara muku ajo a Najeriya, saboda mu taimaka muku, mutanen da a waje masoyanku su ma su taimaka muku, saboda kuna da iyali. Na hira da kai muna Abuja, na ji irin level ɗin familin ka, na ji irin commitment ɗinka, sai mu zo ga mu da kai cikin mota. Kai jama'a, wallahi ba a yi muna adalci ba. Allah ya isa, wallahi Allah ba zai ƙyale ku ba, kuma haƙƙin waɗanga mutanen wallahi Allah bai zan ku da su.
To ciyaman, mu a wannan magana muna son mu yi amfani da wannan dama saboda a jiya a comment section da muka samu na al'umma da yawa sun ba mu dama, suka ce to why not wannan alƙawarin da ka zo ka za ka mana ba za a iya tallata mana shi a wannan lokacin ba, mutanen mu na duniya su ba mu wannan domin haɓaka kayan aiki ko mu samu yanayin da za mu iya isarwa mu je mu nemo dabba inda yake karin competition ɗin ne muke yanzu.
A yanzu ma Allah ku ya taimaka, don ko buɗe YouTube jiya na ku ya ga abin da jama'a na ce, kuma su koma su buɗe YouTube su ga abubuwan da jama'a ka cewa. Ya za ka to da abu kowa na Allah wadai, kaga kenan ba gaskiya ka to da ita ba. Wannan magana ta taimakon ku, za mu taimake ku, yanzu ma mun gane manufar ku. Jiya kawai ya sa duk wanda a duniya mai son da ya gane kuna da muhimmanci, don bai san me ake ciki ba, bai sani ba, bai gani ba. So ba haka aka yi ba, kuma mu ba mu yadda ba. Kuma akwai authority, akwai doka, akwai hanyoyin da muka bi. Za mu ɗauki hanya, mu bi hanya. Kuma ku sani mu cikin ƙungiyoyin dambe ku uku kike, mu bakwai muke. Kuma muna tare da jama'a, muna tare da supporters na ƙungiyoyi, kuma za mu yi fighting ɗinku sai mun mai da martabar al'adarmu ga hannunmu. Duk wanda ka son ta ya to ya zauna, mu za mu haɗa mai yadda zai yi, ba shi zai haɗin wanda za mu yi ba. Don ɗan dambe ni ina jin ciwo in ga yanzu jin shagon madajiya, billahi lazi la ilaha illa da ni gane shi ko riga bai daga jiki ne.
Faɗa ni kai mai na yi notice, duk wanda ya ɗaukaka al'adar gargajiya akwai wanda kai shagon mada da horo. Ina autan Mamman ɗinga, ina garkuwan cindo? Yau duk ina su bagon yan sanda? Yau duk ba su cikin wannan abin ba. To jama'a, ina magana ci gaba? Eh, in yanzu ku haka ya kamata a yi treating ɗinku. Yanzu in an tsaya mun yi muku an kai launch na 10 million, in kun ka samu 10 million, to kun ka raba ko an dakatar da ku, kowa na da inda zai resting. Wannan baka san da shi ba, ba a faɗa maka ba. Ka hito overnight kawai an kawo sojoji an ce ka hita. Mi an makoma ta wai baka da makoma. To wallahi wannan ba ku shirya idan da ba. Don kowa mu muna iya checkmating. Akwai doka, akwai constitution, akwai traditional council. A koma duk, we can write, we can petition all of you, including the company, we can petition it. Don ina da yaƙini bai da register a federation.
President, tun da kai ne president na masu wannan harka ta dambe, wato shugaba na masu harkar wasan gargajiya dambe, mutane za su ji don mutane suna tambaya, menene kake gani a matsayinka na shugaba, tunda su masu 'yan jarida masu yaɗa wannan labari na dambe da ba wa mutane bidiyo su kalla, yau an ce an waye gari an ce ba za su ɗauki wasu 'yan dambe wanda ake ganin su ne gwanaye a Najeriya, ba za su ɗauki su dambe, ko da kuwa za su yi dambe da wani wanda ba cikin wancan kwantar ɗin yake ba. To ya ke ganin makomar su waɗannan 'yan jarida wanda su ne aka kamar yadda ka faɗa su suka ɗaukaka wannan wasa, da meye makomar su?
Makoma ku mu wannan abin da kun ga a mai dan kwanaki ne, ba gaskiya ba ne. In har wani kamfani ka son yayi wannan, to he has to invite you, sai an zauna da ku. Mu ba mu san da wani magana kamfani ba, mu za mu ci gaba da dambe da ku. Sannan ku 'yan damben da an ka ce ba ku iya ba, ba ku da rijista, in ku kun san ciwon kanku, kuku kada ku zo duk gidan da an ka ce a ta yi dambe. Sai na gani su 18 za su dambe. Ya kamata yanzu a zauna, kai Faruk ba mu mutum uku, kai Tambuwal kawo mutum uku, kai Ɓamɓarewa kawo mutum uku, kai Ɗan Liti kawo mutum uku, kai Ali Zuma kawo uku, kai Goje kawo uku, Fiyalu kawo uku, ko ba su dambe duk a kawo. Sai mu yi screening, sai a ce ok, waɗanga su an ka ɗauka. Amma magana wai a ce ba su zuwa wani gida su yi dambe ko kuma mai YouTube bai ɗauka su, wannan shirme ne. Kamfani bai isa ya yi limiting kai ne ya ce shi ɗaya zai abu ba kawai don ya ba da albashi. Albashi mu muna iya bayan albashi. Kuma ai na daɗe da neman 'yan dambe su samu wanga freedom ɗin, sun sani. Na daɗe da neman, akwai kamfani na yanzu wanda nika biya, Young Traditional Boxers Association, su nima shi mu tara su a zo a taru a tahi Kano a yi damben miliyan 3 a miƙa ma wanga a ce tahi kai ritaya go. A koma a tahi wani gari a yi damben miliyan 2 a ce kai go, kai ma je ka samu abin yi. Ko da za ka yi ritaya, at least kana da gida, kana da 'yar sana'ar da za ka yi. Sun ka kiya, to yanzu gashi an dawo mai. Kuma wallahi bari in gaya maka, ku waɗanda ba a yi ma rijista ba, ku kuma in kun san ciwon kanku, duk wani mai gidan damben diye ko Lagos ko Kano in ya kire ku, ku tai ku tai. Dama ba kuɗi suka ba ku ba, kun sha faɗa ne, kuma ni na sani, ku kun sani. Don haka wannan mu ba mu yarda da shi ba, ba mu tare da wagga tahiya, ba mu san me aka nuhi ba. Kuma wannan ba taimakon al'ada ba ce, kuma ba taimakon 'yan dambe ba ne.
Ranka ya daɗe, gashi wannan dai wasa ba nasu ba ne, na al'adarsu. Ana tunanin cewa su mutanen kudu ne kuma ba Hausawa ba, amma kuma suka zo suka kashe wannan maƙudan kuɗi. Ba ka ganin cewa wai kamar wani naƙasu ne, ko kuma suna ganin akwai kamar tawaya a wajen mu namu mutane Hausawa da suka ƙi saka kuɗinsu a cikin wannan wasa na al'ada?
To, ka san wata rana mu shi na sa aka ce duk sadda ka samu dama ka yi amfani da ita. Muna da mutum ya hi 30 waɗanda ka iya yin wannan. Kuma na sha haɗi, ku manyan supporters ɗin gana mu, ku an riƙe da Najeriya. Babu inda kuka zuwa ba a raga muku, babu inda ba a san ku ba, babu abin da ba ku da. Mun yarda da ku, al'ada ta yarda da ku, 'yan damben ma sun yarda da ku. Wannan abin da ya faru yanzu dama shi na nikawa faɗa a zo a yi. So ko yanzu we are not late. A little to the right cannot be wrong. So ina da yaƙini ko yanzu idan za mu zauna a tsaya a gyara, in ma su dambe ɗin kowa ka son ya yi shi zo shi, amma a yi mai ƙa'ida. Ƙa'ida that will benefit the government of the state, will benefit in the individual jiha, internal revenue zai benefit masu gidan dambe. Ku crew din Ku na gaya muku, ku adda 60%. In babu ku, wallahi babu dambe. Don jiya duk wanda a Najeriya ya ji ciwon abin da ya faru, don bai san abin da ake ciki ba. Wannan fun din da wannan daɗin da mutane ka koma su kwanta bisa gadon su su kunna su gani, ba a ganin shi ba.
Yanzu tun da wannan abu an riga an yi, kuma an yi kwantara, an rubuta takarda ta yarjejeniya har na tsawon wata 3, akwai hanyar da ku shugabannin wannan harka kuke ganin za ku iya wato tsayi da wannan abu domin ci gaban al'umma miliyoyi masu kallon dambe?
Wannan matsala ta mu ce, ba mu ba da leakage insha Allah. Mu ni dai abin da na tabbatar maka, da mu da masu son dambe duk mun yi condemning wannan attitude din. Ba mu yi Allah wadai da shi ba. Kuma duk matakin da ya kamata mu ɗauka, ba na faɗa ba, na bin doka, na bin ƙa'ida, mu ceto al'adarmu, mu ceto 'yan dambe, kuma mu mayar damma 'yan kallo wannan farin cikin. Kuma sana'a ku ta koma ku ci gaba. Yanzu mina za ka zo ka ce ma matarka, kana da mata uku, kana da ɗa 20, ka dogara ga abu kawai overnight saboda ɗaya sauran wani shi ce wai ka tai baka da inda za ka na. Abinda ba ku tamban ba wanda na zaci ku tambaye ni shine ina mafita, ya za a yi a samu solution to this problem. To mahita biyu ce. Na ɗaya dai mu da gaskiya. Idan sun yadda su zo mu zauna a yi gyara kahin abin shi kuwa mun kai mu inda ba a tunani. Domin mu ba za mu ƙyale wannan abu ya ci gaba ba, don mu masoya Hausa ne, mu Hausawa ne, mu adda al'adar mu, kuma dambe abin da muke so ne. For the past shekara 40 ina son dambe. Ni mutumin Tambuwal ne, kowa ya san Lumo Tambuwal, mu ne asalin arewa. So ba wai na shiga dambe ba ne don in samu kuɗi, a dama sha'awa nake yi ya sani shige shi. Don haka duk mai sha'awa wanda ka son dambe, ba haka ya kamata a yi mana al'ada ba. A zo a zauna a gyara. Idan ba su yi calling attention kansu ba, mu za mu ɗauki mataɗin inda ya kamata mu kai ta, kuma which I believe za a kawo ƙarshen ta.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillahi, muna tare da wa kenan a wannan lokaci?
Kana tare da Dr. Ahmad Abdullahi Aliyu daga nan jihar Bauchi.
To To Dr. Ahmad Abdullahi Aliyu, yanzu gashi muna kana tare kai tsaye da wato Tambuwal ɗan Sokoto da muke tattauna a wannan lokaci. Wane program wanda yawa wanda shawara ne zaka bayar da abin da zaka bayar a wannan lokaci?
Gaskiya ina da shawarwari da dama.
Na'am.
Wato jiya da daddare bayan na koma ina ganin YouTube, sai na ga wani abubuwa da yake faruwa wanda wannan abun sai dai a ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wayansu mutane wanda mu mun zauna a ƙasarsu, mun gaya suke tafiyar da al'amura, mun gaya suke handilin Hausawa.
Na'am.
Sun samu wani dama wanda sun shigo ƙasar Hausa, wanda niyyarsu shine su zo su lalata mana wasannin gargajiya wanda zai zama mana tarihi da mu da iyalanmu da wanda ma ba su zo duniya ba.
Na'am.
To gaskiya ina ba da shawara a wanda suke da ruwa da tsaki akan wannan abun da su tashi haikan su gane cewa gari ya waye. Gaskiya su gane gari ya waye. Idan har za a bar wannan abun ya tafi a haka, to ina mai tabbatar maka sai mun zo mun rasa al'adunmu na gargajiya.
Na'am. Na'am.
Kuma gaskiyan al'amari ta wannan hanyar ne muke samu mu ga al'adunmu na gargajiya.
Na'am.
Wanda in ba dalilin YouTube ba da ku da kuka jajirce ba, babu yadda za a yi mu san wane ne waɗanda suke yin wasa.
Na'am. To matsalar network.
Muna tare da kai. Hello?
Ba.
Na'am.
Wallahi ban taɓa zuwa gidan Ali Zuma ba.
Na'am.
Wallahi ban taɓa zuwa gidan Ɗan Liti ba.
Na'am.
Ban taɓa sanin waye ɓamɓarewa ba.
Na'am.
Gidajen damben wallahi ban san su ba sai dalilin ku. Ban taɓa ganin su ba, ban taɓa zuwa ba, amma ina a YouTube. Dalilin wannan na san waye ɓamɓarewa, dalilin san waye Ɗan Liti, dalilin wannan na san Ali Zuma, dalilin wannan na san Mai Takwasara, na san Ali Ƙanin Bello, na san abubuwa ne da dama na wasanninmu na gargajiya. To gaskiyan al'amari yana da kyau, yana da kyau kar a hana waɗansu hanyar cin abincinsu. Muna jin daɗi hanyar technology ya zo shi.
Ana samun abin da za a sa a bakin salati, kuma yau a dawo a ce waɗanda suka jajirce shekara da shekaru an ajiye su a gefe. Ya kamata a duba wannan al'amarin.
Dakta, misali kana tare da Tambuwal ɗan Sokoto kai tsaye a wannan tattaunawa.
Na'am.
Misali ka ce kana kallon harkar dambe a YouTube. To yau gashi rana tsaka an waye gari cewa masu YouTube nan ba su dinga ɗaukar wasu 'yan dambe wanda ake ganin su ne gwanaye.
Sosai kuwa.
Ya kake ganin menene mafita a matsayinka na dakta kuma wanda ka daɗe kana kallon wasan gargajiya?
Eh to, mafita a nan wajen shine a bar ku ku ɗauki YouTube. Ku sa mana a YouTube mu gani a YouTube. Tunda so tari ayyukanmu ba sa iya su bar mu mu je mu kalli dambe a lokacin da ya kamata. Wani lokaci sai dare ya tsaga sannan mu buɗe mu gani. Mu ga al'adunmu kuma mu ji daɗi. Sannan kuma wani abu ne wanda ko baka ƙasar nan za ka buɗe za ka gani. A ciki za ka ga mutumin da ya dace ka taimake shi, inda hali za ka tura a taimake shi. Saboda ana sa numban waya, ana yin a hanyoyi dai da dama wanda za ka iya bi ka taimaki ɗan uwanka Bahaushe. Yau idan aka ce ba ku za ku yi ba, a ƙaddara ma an ɗauko wayansu an ce su yi, za su iya yin kamar yadda muke gani ne, yadda kuke mana, ku da kuka daɗe a harkar, ko kuma wanda ba yaren Bahaushe ba zai iya tafiyar da wannan abin ɗan Sokoto. To mafita shine a bar Hausawanmu wanda suka samu aikin yi, suke ci da iyalinsu, suke ci da kansu, suke taimakon waɗansu wanda za su iya jawowa wayansu ƴan uwansu Hausawa su koya musu wannan sana'ar. Yana da kyau a bar su su ci gaba da sana'arsu.
Yanzu misali dakta, kana ganin a al'adance, a wannan al'ada ta Bahaushe, kana ganin zai yiwu a ce Bahaushe ya je kudu ya ɗauki al'adar mutanen kudu ya hana mutanensu ɗaukar al'adar, sai ce shi kaɗai zai wannan zai ɗauki al'adar su?
Na'am.
Kana ga zai yiwu, ko kuma kai a saninka a matsayinka na wanda ya daɗe yana kallon dakta kuma wanda ya daɗe yana kallon harkokin wasanni?
Ah, to, ɗan Sokoto, ai abin da za ka fara dubawa da farko a kudancin Najeriya akwai inda ma baka isa ka je ka sa doguwar riga ba. Sai dai ka saka rigar su saboda ka saje da su, idan suka gane kai wata kabila ne ma za su iya korar ka ko su lalata maka dukiyarka. To ya kamata idan aka zo kuma eriyanka, al'adarka wanda ka taso da shi da iyaye da kakannu, sai kuma a barka kai ma ka sakata ka wala. Ba a ɗauko wani third party ya zo ya shige maka ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, doctor. Ni ɗan Sokoto da mu matsayinmu na ƙungiya gaba ɗai ba mu yarda da wannan ba.
Eh, na'am.
We are not in support and kuma we will not support it.
Eh, mu ma a matsayin eh, mu ma a eh, mu ma a matsayin mu na 'yan
Domin wannan madness ne a ce wani ya taho ya iske ka gidanka kuma shi faɗa ma yadda za ka shiga gidanka.
Wannan gaskiya ne, mu ma a matsayin mu na 'yan kallo.
Idan babu waɗanga masu YouTube da kace su turawan da wasu ɗin ba za su gane an yarda da wannan al'ada ba.
To ai mu ma a matsayin mu na 'yan kallo mu ma ba mu yadda ba.
To gaskiya kar ka samu damuwa, insha Allahu wannan shirme na an ka yi kuma ba zai kai ko ina ba.
Ba mu yadda ba. Ƙwarai kuwa.
Mu adda al'adar mu, mu a Hausawa mu ka abin mu kuma mu ka son abin mu.
Gaskiya ne.
Duk wanda ka supporting ɗin mu shi yarda da abin da mun ka ce koko shi bari.
Wannan gaskiya ne. Gaskiya ne. Sannan wannan abin daidai yake ɗan Sokoto, wannan abin daidai yake kamar mutum ya yi wanka ya shafa turare sai kuma ya je shi ya samu masai ya faɗa ciki.
Amma magana a ce eh ya haɗa ciki, wannan is very right. Mu mun gane dalilin sunan yin haka, ba mu san da haka ba sai daga baya muka ji wannan tsari.
Wannan ba shi da bambanci da wannan. To wannan ya kamata a bar 'yan kallo su faɗi albarkacin bakinsu. Sannan ana yin wannan abun domin raya al'ada ne. Idan ya zama ba ɗan kallo ba ɗan dambe. Idan ya zama ba ɗan dambe babu gidan dambe.
Gaskiya ne. Wannan haka yake, dokta.
To don haka yana da kyau a bar mu mu sakata mu wala, ba mu shiga cikin al'adar wayansu ba. Mu ma a matsayin mu na Hausawa, eh, to kuma a bar mu tafiyar.
Kada wasu su shigo al'adarmu. In ma kana son al'adar mu to ka biyo da al'adar mu tace ba da kai kaka so ba.
Wannan gaskiya ne.
To mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri contribution ɗinka.
Wannan gaskiya ne. Masha Allah. Amin ya rabbal alamin.
I remain great and I'm very happy with the suggestion and observation.
Amin amin. Masha.
Na gode.
Mu me too.
To, yeah. Thank you.